صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلواته وسلامه على عبده ونبيه ورسوله سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين المنهاج إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa masu girma, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Yanda aka faɗa dama, irin wannan daren, wato ranar Litinin daren Talata kenan, za a ware shi don karanta wasu littattafai uku wanda dukkaninsu sun shafi hadisi ne, guda biyu, guda ɗaya a ciki na mustalahul hadisi ko usulul hadisi, a guda biyu kuma na shi kansa hadisin, wato shine na mustalahul hadisin, wato a Misbahur Rawi na shi Abdullahi Dan Fodiyo, littafin da yake faɗa cewa ya yi shi ne a baiti 500, kusan 520 ne dai gaba ɗayansa. To shi za mu bi a matsayin hadis. A ainihin hadisin kuma za a bi Umdatul Ahkam, wanda yake littafi ne da aka tara daga Buhari da Muslim.
No.
Ya kawo hadisai mafi yawansu wanda Buhari da Muslim suka gama a kansu, kuma abin da ya shafi hukunce-hukunce. Shi yasa kenan ashe littafi ne da yake da matuƙar muhimmanci wajen sanin hadisan da suke asali a cikin hukunce-hukunce na fikihu, hadisan da suke asali a cikin hukunce-hukunce na fikihu wanda suka fi kowanne inganci, domin ana faɗa wa arfau sahihi marwiyuhuma.
No.
A hadisin da ya fi kowanne inganci shine hadisin da za a ce Buhari da Muslim sun haɗa akan ruwaito.
Na'am.
Sannan kuma akwai littafin Azkar wanda shi ma za a bi, wanda yake bayani akan tsarin yadda ake buƙata musulmi ya tafi da rayuwa daidai da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tafi da rayuwa, da irin abubuwan da manzon Allah yake faɗa a kowane hali daga halaye, wanda malamin nan babba Muhyiddin Nawawi ya tara.
No.
To alhamdulillah, za mu fara da shi na mustalahul hadisin, sannan bayan an yi sallah sai a karanta ragowar guda biyu. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah allazi qad nawwara muhaddisan bi nuri sayyidil wara wa hassana bi sihhatil isnadi ila nabiyyina al-azim al-hadi. Salla alayhi Allahu mal hadisu min as-sihahi zadahu tahdisu wa alihi wa sahbihi al-quduli wa tabi'ina hafizin nuhuli. Wa ba'da za ilmu al-hadisi afralu بعد القرآن كل علم يصل لربنا، لأنه كلام رسوله دام له السلام. وعلمه المحسوس بالدراية يبين المخصوص بالرواية. إذا أردت فيه نظما يحوي علومه مصباح كل راوي، مسهلا مقترح الترتيب يجيء بالمثال للتقريب، معتذرا من قول ناشديه بوهم أو جهل يكون فيه، من رفع همة مع الشواهد وقلة العلم وقلب كافل، مع يموت بالبلاد وفتنة الجوع مع الجراد. لولا امتنان الله ماذا يرتجي مثلي، ولكني إليه ألتجي. هو العليم الواسع العطاء، ومنه أرجو أحسن الجزاء. To ya ce alhamdulillah, ina farawa da yabo ga Allah, ina farawa da yabo ga Allah, Allah da shi ne ya cancanci dukkan yabo, domin me? Domin duk wata ni'ima daga gare shi ne. Yanda Allah ake faɗa mana, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, sai abin da gani daga ni'ima to daga Allah ne. Shi yasa ashe duk wata ni'ima da ta sadu da ɗan adam, to asali wanda zai yaba a kai Allah. Illa iyaka addini ya zo da cewa wanda ya zama wasiɗa a wajen saduwar ni'ima, to shi ma a gode masa, domin ya zo a hadisi tabbatacce.
Cewa man la yashkurin nasa la yashkurin laha, duk wanda bai gode wa mutane ba to bai gode wa Allah ba. Shi yasa ko da yake Allah shine mai ba da duk ni'ima, to amma kuma wanda Allah ya sa ni'imar ta zo a hannunsa shi ma lalle wajibi ne a gode masa. Shi yasa Allah yake faɗa anushkurli wal walidayka, ka gode min a matsayina na mahaliccinka wanda ya baka kome ma kome yake tafi da kome naka, kuma ka gode wa mahaifanka domin ko ta sababinsu ne ko ta kansu ne ka zo duniya.
No.
Shi yasa kenan ashe duba na wanda yake sila ga saduwar ni'ima shi ma lalle ne abin nema ne a shari'a. Kakace dubanka ga Allah kadai wanda shi ne yake ni'ima, wanda shi ne mai ni'imar, a ka dubi ta wanda ma ni'imar ta sadu da kai daga hannunsu. Haka irin wannan ne a kowane hali yakan zama wajibi. Yanzu misali wanda sanin manzon Allah ya sadu da kai ta hannunsa, to ai shi ma dole ka so shi, domin ko sanin wanda wajibi ka so shi ya sadu da shi da kai ne ta hannunsa.
No.
Eh, shi yasa a ce gaba ɗaya ai a ƙyale kowa a kama, to ba daidai ba ne. Za a so duk wanda ya zamo sababin ka san manzon Allah, duk wanda ya so zai zamo sababin ka so manzon Allah. Allazi kannawara muhaddisa, ubangijin da yake haƙiƙa ya haskaka mai faɗar hadisi. A nan malamai suna faɗa cewa hamdu iri biyu ne, akwai hamdu mutlaqi, akwai hamdu muqayyadi. Hamdu mutlaqi shine kace ka gode wa Allah saboda shine Allah, to wannan hamdu ne mutlaqi, baka dubi wani ɓangare ba, baka dubi wata ni'ima ba. Hamdu muqayyadi ko shine masalan kace ka gode wa Allah bisa lafiyar da ya baka, ko bisa dukiyar da ya baka, ko bisa shiryar da kai din da ya to irin wannan shi ake kira hamdi muqayyadi. Kama a nan hamdu din da shi Shehu Abdullahi ya kawo muqayyadi ne, inda kamar ya nuna cewa abin da yasa ake gode wa Allah saboda ni'imar da ya ta haskaka mai faɗar hadisi, dukkan mai faɗar hadisi to Allah ya haskaka shi bi nuri sayyidil wara, da hasken fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk mai faɗa hadisi to yana tare da wani haske na manzo sallallahu alaihi wasallama.
No.
Shi yasa wannan yasa ilimin hadisi ya zama muhimmin ilimi, saboda ma'abutansa su ne 'yan gidan annabi. Duk wani ilimi da zaka nema ta wani ɓangaren sai a ce ai kamar bai kai hadisi ba, saboda me? Yanda ake faɗa ahlul hadisi humu ahlun nabi wa illa yahsabu jismahu kalamahu sahibu.
No.
Malaman hadisi, ma'abuta hadisi su ne 'yan gidan annabi, wanda ko da ba su zauna da jikin annabi ba, to amma sun zauna da maganarsa, koyaushe suna faɗar maganar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, kuma wannan yake sa suka fi kowa yawaita salati da salami ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa hassana, ubangijin da yake ake bance mu istihatul isnadi da isnadi ingantacce ila nabiyina, haƙi zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam al'azimi mai girma, wanda yake Ubangiji ma ya tabbatar da girmansa, ya tabbatar da cewa wajibi ne a girmama shi, dole a girmama shi. Addini gaba ɗaya yana cikin girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azzimuhu wa tuwaqqiruhu.
No.
Alhadi mai shiryarwa, manzon da yake mai shiryarwa, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Salla alaihi Allah, Ubangiji ya salati gare shi. Mal hadisu min sihahi zana ta hadisu, matuƙar hadisi wanda yake ingantacce fa fadarsa ta ƙara ƙawata shi. Hadisi in ya zama ingantacce ne to ana faɗarsa yana ƙara kyau, ana faɗarsa yana ƙara kyau.
No.
Amma in hadisi ya zamo ba mai kyau ba ne, to wannan faɗarsa ba abin da take ƙara masa illa rauni. Faɗarsa ba ƙarfi take ƙara masa ba, rauni take ƙara masa, yadda nan gaba za mu je. A nan ma wadda take masdariya zarfiya, a maimakon abin da ya fi yawa a ce fi'ili ya zo bayan ta ko jumla fi'iliya, amma a nan sai ya zama jumla ismiya ce ta zo bayan ta. Wannan maɗin masdariya ce zarfiya, kamar an ce muddata kaunil hadisi sahihi yazinu hutta hadisu bihi.
No.
Muddata kaunil hadisi sahihi, maɗin masdariya ce kuma zarfiya, kamar irin wadda take shigarwa dama ce da ake cewa dama yar uwar kana.
Shi yasa za a fassara ta da muddata kauni hadisi sahihi yazinu hutta hadisu bihi. Wa alihim, Allah ya salati ga alayansa, wa sahabihi, da sahabbansa, al'uduli, wanda suke adalai. A nan za mu ga shi Abdullahi ɗan Fodio ya takaita akan salati, bai kawo salami ba.
No.
Akwai zantuka da yawa na malamai a game da menene hukuncin yin salati ba tare da an yi salami ba. Akwai wasu da suka ce haka ɗin karahiya ne, akwai wasu da suka ce a'a, ba wai karahiya ba ne, amma a zamo dai a wani lokacin zai haɗa da salami, kai ya zama gaba ɗaya ya bar salamin. In ya bar salamin gaba ɗaya, to shine ya aikata abin da ba daidai ba. Amma in wani lokacin zai haɗa salatin da salamin, wani lokacin kuma ya salatin kaɗai, to wannan ai ba laifi ba ne.
No.
Da alayen sabihi, da sahabbansa, al'uduli, wanda baki ɗayansu adalai ne.
No.
Sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam dukkanin su adalai ne, ba ɗaya a cikin sahabban manzan Allah da zaka ce ba adali ba ne. Wattabi'ina, da wasu suke masu bi gare su, hafizin nuquli, masu kiyaye abin da aka ciro daga gare su. Allah saka musu alheri, su suka isar da komai na addini zuwa gare mu.
Amin.
Kullu hadi minan nabi fa anhum ma lana gairahum dariqun sawa'u.
No.
Wa ba'da za, bayan wannan gabatarwa ta yin yabo ga Allah da salati da salami ga da salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da alayansa da sahabbansa, ilmul hadisi, to ilimin hadisi afralu kulli ilimin, ya fi kowane ilimi, afralu kulli ilimi a bayan Qur'ani, bayan ilimin Qur'ani. Ilimin Qur'ani shi ke gaba, to bayan sa kuma sai ilimin hadisi. Duk wani ilimi ya silu li rabbina da yake kaiwa ga Ubangiji ko yake sadawa ga Ubangiji, to ilimin hadisi ya fi shi inda bayan Qur'ani. Nan an raba tsakanin murafi da murafi ilayhi da zarafi, kamar na misalin da suke kawowa ne na tarku yawman nafsika wa hawaha sa'ayul laha fi radaha. Li'annahu kalam rasuli, domin hadisi magana ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dama lahu salam, aminci ya dawwama gare shi. Wa ilmuhul mahsus bi diraya, to shi ilimin hadisi ya kasu gida biyu. Akwai ilmul hadisi riwayatan, wanda shine karbo hadisi, a cewa hadisi kaza daga wani aka karɓa, daga wani, daga wani, har zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shi ake kira ilmul hadisi riwayatan. Akwai kuma wanda ake kira ilmul hadisi dirayatan, wanda shi ke bayani akan ya za a gano matsayin wannan hadisin da aka karbo shi ta ruwaya, to ya me matsayinsa. To shi ilimin da yake an keɓance shi da cewa shine ilmul hadisi dirayatan, yubayyinu al-mahsusa bil riwaya, yana bayyana ilimin hadisin da aka keɓanta da cewa shi ake kira ilmul hadisi riwayatan. Liza aratu fi nazar Shu'abla ya ce wannan ne yasa na nufin zo da waƙe a cikin ilmin hadisi dirayatan, wanda wannan littafin ba shi kadai Shu'abla yayi a ilmin hadisi dirayatan ba, yayi a Miftahul Buhari, wanda yake ya ƙunshi wajen baiti 250. Shi yasa wato shi Shu'abla ɗan Fodiyo ne ana ganin a nan ƙasar ko abin da yake ya jibinci nan ba wanda ya ba da gudunmowa a wajen nazmu ta'alimi irinsa, saboda ya yi abin da ya kai fiye da baiti 10,000 a nazmun ta'alimi.
No.
In muka ɗauki kawai Baharul Muhit nasa, baiti 4,000 da wani abu. To in muka ɗauki Lam'ul Barki, muka ɗau Hisnul Rasin, muka ɗau Talhisul Hisni, sai mu ga a nan kaɗai mun haɗa wajen baiti 6,000, wanda ya yi su ne tsakanin ilimin tasarifi da kuma ilimin nahau.
No.
Sannan ga wanda ya a balaga, ga wanda ya a aruri, ga wanda ya a usulul fiqh, wanda su ma baitutukan da na usulul fiqh sun kai wajen baiti 1,500 tsakanin alfatul usul da hulasatul usuli. Sannan ga wanda ya a qawaid, baiti 1,000 da wani abu. Sannan ga wanda ya a fiqhun kansa daban-daban, ga Kifayatul Dullabi fiye da baiti 1,000, ga Kifayatul Awami baiti 200 da wani abu, ga Rawul Musalli baiti wajen 200 da wani abu. Ga su dai daban-daban littattafan da ya yi, wanda an haɗa kaga za su kai wajen fiye da baiti 10,000 daban-daban. Shi yasa ya taimaka a wajen nazmu ta'alimi a nan ƙasa.
No.
Ya taimaka ƙwarai a wajen wannan, wanda Ganin ya zo daga bayansa, shi ma dai ya yi nasa ƙoƙarin, sai Shehu Umar Ruwali. Shehu Umar Ruwali shi ma akwai littafin sama da ya haura baiti 5,000 akan fiƙo da sauransu. Akwai littattafai daban-daban wanda ya yi a waƙe, ya yi littattafai daban-daban a waƙe. Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ba mu ikon amfanuwa da ilimin nasu, Allah ya ganar da mu. Wannan ne yasa ne nufin zo da waƙe a cikin ilmul hadisi dirayata ya hawi ulumahu, waƙen da zai zama ya ƙunshi ilmansa, misbah kulli rawi, mai haskakawa ga dukkan mai ruwaya. Musahal, waƙen nawa zai zama abin sauƙaƙawa, zan ƙoƙari ya zamo fahimtarsa tana da sauƙi. Mutara a tartibi, abin ƙagar tsara shi, ba wani wanda ya waƙe a ilmin hadisi da ratan da ya zo da tsarin da ni na bi na zo da shi. A nan za a ga irin tasirin Jalaluddin Suyudi ga shi Shehu Abdullahi Dan Fodiyo, wanda dama yadda yake faɗa, wato wasu littattafan nasa za a ga ya faɗa cewa yana ƙoƙari ya tsuntsunto irin abin da ya gani daga Suyudi ya waƙe don ya sauƙaƙa fahimtar ko haddace wannan. Ya ji da misali, yana yin baiwa da kawo misali littaƙaribi don kusatawa. Wani abu da ya fice a wannan waƙen shine tsayawa kawo misalai, wanda wasu da yawa sai a ga misali kamar Alfiya ta hadisi ta Jalaluddin Suyudi ba kasafai take tsayawa kula da kawo misali ba, ta fi tsayawa kawo zallan ilimin, ba tsayawa kawo misali ba, wanda a wannan ma sai a ce kamar ta Iraki hatta fita Alfiyatul Iraki ta takan tsaya ta kawo misalai a wasu wuraren, amma Alfiyatul Suyudi saboda ƙoƙarin da yake ya ga ya shigar da wasu ilimai ko wasu abubuwa daban-daban, wasu matsaloli wanda kamar Iraki bai shigar ba, to wannan yasa dole ya bar tsayawa faɗar misalai. Mutazira, halin kasancewa ta ina mai hanzari, min ƙauli na kidihi, daga faɗin masu suka a cikinsa, bi wahamin, da cewa akwai inda na yi ɗimuwa, au jahalin ya kunu fi, ko wani waje da na nuna rashin fahimta wanda za a iya samu a wannan littafin. To ina kawo hanzari bi rufi himmati, da cewa ba mamaki dan an ga haka, domin ni mai raunan himma ne. Idan yana cewa Abdullahi wanda suka ba da gudunmowa amma har yau suke tuhumtar kansu da cewa suna da raunin himma, to mu ya za mu ce da kanmu? Kaga kenan ya zama wajibi mu sake tunani irin dagewar da za mu yi a wajen sanin addini da koyar da addini. Cewa Abdullahi Dan Fodiyo sanda ya wannan littafin, yadda za mu je nan gaba, yana da shekaru 32 ne a duniya. Akwai wasu da yawa irin su ta tafsiri wanda shi ya yi shi ne ma kafin sanda ya yi wannan da wajen shekara 3 ko 4, yasa shi sanda ya shi ma bai cika shekara 30 ba. Akwai irin Minanul Mannan wanda shi ya yi shi ma a sannan bai kai shekara 20 ba ma cikakkiya, amma dai tare da haka yake tuhumta kansa da cewa yana da raunin himma ma'ashawagili, tare da cewa ga abubuwa da yawa masu ɗauke min hankali. To mu kuma yanzu za mu ce kenan? Wa qillatil ilmi, ga ƙarancin ilimi, wa kalbin gafili, ga zuciya rakananniya, ma harajin, tare da rigingimu ya muji fil biladi, da suke motsawa a ƙasashen nan namu, gashi ana fama da rigingimu. Jaulai ya gama tara wannan littafin ne ko waƙe wannan littafin ne ya rage shekara 6 kafin su yi hijira, kafin hijirar Shehu Usman Dan Fodiyo. Wafi na da rigingimin yunwa da ake fama da ita, sanda ya wannan littafin ana fama da maganar yunwa ma'aljaradi, tare da fara. Lauran tunanin lahi, in ba dan Allah ya baiwa, in ba dan baiwa ta Allah ba, lauran tunanin lahi, in ba dan baiwa Allah samammiya ba ce. An san yadda malamai suke faɗa, bayan laula ana shafe labari, kama a nan imtinanu ɗin mubtada ne, labarin shine mawjudu. In ba dan baiwa ta Allah samammiya bace, ma za yarta ji misliyo iri na ma me zai iya yi, me zai sa ran yayi, me zai kaunata yayi? Ai baiwa ce dai ta Allah kawai ta hore hannu kamata nake wani abu. Walakin ni ilaihi altaji, sai dai ni ina fakewa zuwa ga Allah. Huwal halim, Ubangiji shine mai haƙuri da bayansa, alwasi'ul ada'i, mai yalwar baiwa, baiwarsa ta yalwaci komai.
Faminhu arju ahsanal jazai, daga gare shi shi kadai nake sa ran samun mafi kyan sakamako. Wannan da aka gabatar da jari da majrurin dan a nuna hasaru ne, kamar ba daga wanda nake ƙaunar kyakkyawan sakamako sai daga wajen Allah. To alhamdulillah, sai mu kana kan muqaddimatun ko. Allah ya mana taimako, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya saka malaman mu gaba ɗaya da alheri, Allah ya ba mu ikon fahimta, Allah ya ba mu ikon yin aiki kuma da abin da muka fahimta. Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima
أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.